أجمعين. Yau 6 ga watan Jumada Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiyya. Wannan shine darasi na 10 a cikin Kitabul Imani wal Wudu a cikin littafin Sunan na Abi Dawud da malamin koya mana. قال الإمام أبو داود رحمه الله تعالى: باب في من حلف على الطعام لا يأكله. قال حدثنا مؤمل بن هشام قال حدثنا إسماعيل عن الجريري عن أبي عثمان أو عن أبي السليل عنه عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال: نزل بنا أضياف لنا. قال: وكان أبو بكر يتحدث عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالليل، فقال: لأرجعن إليك حتى تفرغ من ضيافة هؤلاء ومن قراهم. فأتاهم بقراهم فقالوا: لا نطعمه حتى يأتي أبو بكر. فجاء فقال: ما فعل أضيافكم؟ أفرغتم من قراهم؟ قالوا: لا. قلت: قد أتيتهم بقراهم. فأبوا وقالوا: والله لا نطعمه حتى يجيء. فقالوا: صدق، قد أتانا به، فأبينا حتى تجيء. قال: فما منعكم؟ قالوا: مكانك. قال: والله لا أطعمه الليلة. قال: فقالوا: ونحن والله لا نطعمه حتى تطعمه. قال: ما رأيت في الشر كالليلة قط. قال: قربوا طعامكم. قال: فقرب طعامه، فقال: بسم الله، فطعم وطعموا. فأخبرت أنه أصبح فغدا على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأخبره بالذي صنع وصنعوا. قال: بل أنت أبرهم وأصدقهم. قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا سالم بن فوح وعبد الأعلى عن الجريري عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر بهذا الحديث نحوه. زاد عن سالم في حديثه قال: ولم يبلغني كفارة.
Kwen naka kwai point da kai. Karribu ta'amakum. Fakarraba naka kamar ka
فقرب.
Eh, fakarraba ne.
فقرب.
Karribu ta'amakum. Ka zai na yi fa'il. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko dai na ba 'yan wankuri ba sanar da su Malal Kasim da su Malam Nura da Waziri, ya kamata a sanar da su da wuri, amma na bari sako cewa karatun na an da ana yi. Shin lafiya kuma ko ina gida yanzu zaka tadda yin jama'a banda zan yi nan sani surutun da zan yi ba zan iya nan ba. Saboda kan ban zo karatun ba ina can ana ware. Ashe mu zo mu yi karatun. Mangana ne ba kwa so mu yi, to a can kuma mangana hade da bara da tashi hankali. Na zo nan kuma karatu ake don a karu. Sara ku ba mu haɗin kai mu yi karatu na yafi. Miti nawa ne? Na ga a ya to saya mana kuke yi. To amma kuma kun san dai mutuwa yana gaba. Mutuwa Ba ma son sa, mu duka da ku ba ma son sa, amma shayin shi kuma yin shi ina buƙata abin da zai raka ka zuwa kabar shi na aiki. Duk wanda yake samanin zai shiga lahira ba tare da aiki ba ya kice kansa, saboda sha'anan yana da wahala. In ka je rayan da aka karbo ranka, to mun ga ta kare. A nan farko zuciya ninsa yake, duk abin da zaka motsi shi da izininsa. Duk mutum da zaka yi motsi a duniyan nan, alheri ne ko me za a yi, zuciya yana hannun Allah. In ka mutu kuma baka da abin da zaka iya, alheri da an toshe, shar an toshe, ƙofa a rufe yake. Tashin kiyama kuma akwai ceto, she yadda wanda zai ceto, kuma she yadda wanda za cece shi. Ba la kaifa ka bani ka je Malar Kasim zai ce so yana so ya ceto shi kansa ya ceto, shan yarda da shi. Wanda zai yarda da shi shi na Allah, kuma wanda shi zai cece su sha Allah yarda, komai hannun Allah yake. To ka neme shi a nan, saboda masu yaudar kansu zan shiga da wani aljanna za su yi, ba san Allah ba. Komai ya tatta Allah shine Allah, mun bayin sa ne. Lahiran aikinka she yarda da kai, kai zaka yi ceto, ba wanda zaka cece su she yarda, duk biyu. Da dan adam baka da wani abin da zaka iya yi lanan wala lahira, duk fakewa ne, duk maganganu ne, duk magana jahilai ne. A ringa ilimi mai albarka, ceto za yi shi, amma wanda zai ceto Allah ya farman lallazi ya shafa inda shi mai ina bi izini shi ya yarda, kuma wanda za cece shi, wanda za cece shi, shi Allah ya yarda cewa wani da wani da wani za cece shi. Lahira ma ceto da wanda zai cece na nusa. Baka da iko ka je kawai ka tashi kabur kai ne ka yi sallah kiyam laili da zikiri, ka ce wane shiga aljanna, wane shiga aljanna, wane shiga aljanna. Ina ka san wane? Magana ce jama'a, yi karatu a fahimci abin nan. Tana ganin karatu an dida na Abu Dauda, mu saya, na san kuna tosaya mana, mu ci gaba da karatun sha Allah. Karatun da dokta yana sai akwai wasu abubuwa ne ba alfahari ba, ilimin hadisi abin da ya shafi wahalan da ulama suka yi, shine Dokta Bashir ke sai talata. Saboda haka ba lekcoci ba ne, ina ji karatu ne zai ringa, saboda haka ba zai hana karatu ma, akwai fatara tsakanin su. Yau ma baya na kar ku ringa cewa lecture ne, a'a, yadda na yi da shi waziri, ku Allah waziri na da ilimin wayansu malumat ne wanda ya wajiba wai a fahimta da mutane. Mutum ba zai zama ce na yarda da wannan hadisi ba, yarda da na hadisi ba, bai ma san kamar teku ne mutum ya zo ya gan wani dan ruwa ya taru a titi, shi shiga ciki ce wai shi ke ne ya ilimin hadisi malam ba wasa ba ne, in ba jahir murakkab ba, ba za ka san mai ya ke yi ba. Daga buɗe baki mutum na magana ka sai dan ji yan TikTok dan kwata ne, bai ma san me yake yi ba. Hadisi magana manzo Allah ba wasa ne, an samu kunzumin jahiliya yau da su. Na gan abin da ya sa malai yake sai bayani wahalan da wannan al'umman suke yi daga sahabai zuwa yanzu. Shaka waye gare ana tuce har ana samu wayansu haka, wayansu yan boko da duk mutane su yadda ya yi hadisi ba, ai a ringa zagi Buhari. Buhari me? Buhari ba shi ya kawo hadisi ba. Buhari tattara ma al'umma ne, ka so ka karanta ba ka so karanta ba, zagi su zaka ba shi yake kiro ba. Mafi yawa karatun ya doke shi a Muwatta Maliki ne, da shi da Buhari ya fi ɗauka abin na cikin karatu. Kuma in dai kana jin tsoron Allah ne da ƙaunar manzo Allah da tsantseni, ba kai Imam Malik ba mazagin sa ke yi. Na ji waɗannan gyahirin zagi Imam Malik suke, ba san me hadisi ba. Wala wannan bayan Allah da an san waye su, ai wala ba za a taba su ba.
Sannan abin malam yake so ya fito da ilimi hadisi kafin ka gane. Amma an tara kunzumin gyara ce an zagi Buhari, an zagi waɗannan 'yan cici jahilai ya ke da su. A yi hankali kuma ku ringa gaya 'yan boko da wanda ba su yi karatu kusa da ku. A nisanci taba manzan Allah. Wallahi taba manzan Allah ba wai wani abu ne ka faɗa abin da zai taba mutuncin addininsa. Bari 'yan cici wanda suke fara nan da nan mutum baya zama ba ya zama manzan Allah ba, shi ma bai ma sai manzan Allah. Motsi nan ba ka san manzan Allah ba san shi, aikinsa ma bai ma sai manzan Allah ba. Duk waɗannan ba su ake magana. Wannan yayin da ake a yan TikTok da magana nan da ne ba su manzan haka ake fada, wannan ma laifi ne. Shugaban talikai shaninsa daban ne. In ka so shi dan ajanna na shi, ka yi sallah, ka yi komai, ba ka son shi wuta ne arha kuma. Sau baka da wani aji ne shi abin da manzo Allah ya kawo da shi. Baka da yadda za ka yi a duniya da lahira shi ka bi annabi. Kafiri ne yake son manzo Allah ya fi musulmi da baya son manzo Allah. Musulmin da baya son manzo Allah shi lahira ma bashi da wani mafita. Saboda haka addinin na manzo Allah binsa nasa ne, sonsa nasa ne, samun yarda Allah nasa ne. Shi sa Allah ya takaita shi ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, riya wanda kuke yi kuna so na, fattabi'uni, abi manzo Allah bi shi. Ba yanda za a yi ka san mafita duniya da lahira in ba ka son manzo Allah. Sa bari irin yada yadan nan wai yana son duk wanda baya son dan wansa, eh wa baya son manzo, abun wasa ne. Hanya jama'a, hanya jama'a, hanya jama'a. In ba surutu muke yi ba da kasan waje ne, ƙasashen Larabawa matasa da irin wannan surutu mutum fito ce ni kaɗai zan iya karya ta hadisi, ana kallon sa, ni kaɗai zan iya karya ta hadisi, hadisi, hadisi. Ɗana da ji wannan magana kasabbaci na yi ka karya ta hadisi ba wani mukaddima. To waye kai mata? Ka san me karatu? Ka san me karatu? In ba na cikin kunzumin jahilai, ka san me karatu? Na ga abin da ya sa mana bashi na sai fito da mustala hadisi. Wa billahi lazim Buhari baya tashi ido ko hadisi ƙwaya ɗaya zai tashi kamar nan ya tafi kamar Lagos, hadisi ƙwaya ɗaya zai kona tsakanin rauda kabrin manzala da wajen mika da miza abin nan wajen hutuba, wajen da yake hau hutuba, she ya yi raka biyu ya shawarci Allah tukun kafin aji hadisi. Shi wannan cici zai ce wa ikriyata kuma ta zagi malamai nan. Ka gani akwai hankali a cikin wannan. To ni abin da yake ba mamaki, muna kare wannan sunan a zagi muna kallo wannan ba na malamai kawai ba, taba manzan Allah taba kan baya buƙata gayyata, taba manzan Allah taba kan duk wanda ya taba hadisi manzan Allah ko sha'anin manzan Allah bai san shi ba, baya buƙata an gyarace shi. Kuma hade hade wai zancen he ba hada wajen sabo Allah. Kuma jini ba ruwansa dan izala, salafi, batijani, bakadire, dan shi'a, wanda su ne jagora hada fitina kasa. Duk wannan fitin da kuka gana yi yan shi'a suke hada. Allah ba ruwansa da wani batijani ko bakadire ko dan izala waye ta shirme ta surutu kana son manzo Allah shanje. Wanda ya son manzo Allah ya san yana son manzo Allah. Shani manzo Allah ba bun wasa ba ne, ba son zuciya ba ne. Amma da shi wani ba ya son manzo Allah ya son manzo Allah. Eh haka ake yi. Baki ɗaya rayuwanka jini ka baki ɗaya annu manzo Allah yake. Shi ya kawo, shi ka bi shi. Allah ne ya tura shi, kuma Allah ya ce shi an bi shi, in ba bi shi ba Allah ce ba ruwansa. Haka babun wasa ba ne. Anan muke gode ma sanatoci sharin da Amerika suke so su kawo mana nan na wasu rubabban Kirista suka ce so ake kashewa a zuwa sa mana takunkumi. To a sa mutu ko kurani. Mamaki da wasu Kirista in ba su kawo da sauran sanatocin sun fito ba, wasu Kirista ma alhamdulillah sun taimaka. Ya za a ya ce ko ake kashe ba, yaushe ake kashe ba?
Boko Haram, ginin da aka zuba da shi a Maiduguri, mahaddatan Qur'ani, manyan malami, salihin mutane. Allah kawai ne sai yaushe aka kashe Kirista can. Balma Kirista suka je suka kwaso marayu da suna taimakawa, an zama da su Kirista. Da kasan nan muka yi wannan, ai ba za a zama lafiya. Su je Maiduguri su nuna cewa su ma suna so insaniya, su doko yaran marayu su zo su taimake su, su canja musu addini. A zo na sata mana yara, a je a sayar da su, a mai da su Kirista. Ku ne za ku je ku ce da mu ana kashe ku? Saboda haka mu dai Allah zai ke cin ba Amerika ba. Amerika ba abin da Amerika za ta iya mana, ba abin da Allah bai. Muna so yanda yan wasu ke su sanatocin su saya su gaya masu, kuma kiristan da suke gan cewa shan zuwan sa ma takunkumi za su cuce kansu. Su duba Gawan. Gawan Kirista ne gaba da baya. Kun taba ji Gawan yana faɗa abin da ba za a zaman lafiya ba kan Kiristanci? Ga mai malafa, mai malafa zaman lafiya kasan malafa ya ba da gudunmuwa lokacin da yake da dama yake ba da haɗin kai ba Buhari mulki, an ziga shi ya ce a shi ba zai iya. Saboda Kiristoci na akwai masu hankali wanda ba sa son rigima, da akwai 'yan ficincinu da wanda suke so su ware kasansu, ba su gan yaki Biyafara ba, yara ne. Wanda bai gan yaki Biyafara ba zai yi ba. Eh, kasan nan kuna san an ware maku, she ku kare ƙananan garurukan da akwai mai, she ku zama Kuwait. Mu kuma muna nan muna jin yunwa. Wallahi matasan shiga san su karkashe ku wallahi. Eh, me kuke saman ne? Ku zama Kuwait, kuna ci kuna sha, na gira baki da ana cikin talauci. Wannan mafarki ne. Wa zai saurare ku? Daga Sokoto zuwa har Lagos, a ce kun ji an ba ku gari, mai duka naku ne. Amerika ta zo ta ce wai ku ba Amerika ba. Kowaye ne wallahi garin kasa na baki ɗaya a jin yunwa ƙyale ku, ku zama kamar Kuwait. Man ga ce ku je ku tambayi Sudan. Sudan mai suna da mai, yanzu suna jin daɗi, sun yi nadama maraba kai. Dan muna gaya masu zanga-zangan nasu da fitinan da suke su daina. Kasa ne kuma ba abin da gwamnati baya masu. Ba su taɓa gan fitina wallahi da aka yi yaki Biyafara. Bayan an gama manyan sun gudu, in ka ga al'umma yadda suke zaune yadda ake kashi zaka zuba dawo. Yara ne ba sai ma me yaki ba. Ta zanga-zanga an ba ku kasan za ku iya zama Afirka nan. Ku ci wannan kuma ba ku kare ku mai ba, shi an haɗa kai da garin su mai malafa. Shi ku zama kama Kuwait. Mu kuma daga zuwa Saudiya muna daga nan wani muna zama da yunwa, shi mu ƙyale ku? A ƙyale ku kuna jin daɗi muna mutuwa da wahala. Zuwa can za a yake ku. Ba wanda zai ƙyale ku ku ji daɗi. Wannan abun ku zuba da shi ku gyara kasa. Duba Amerika, in dai muna da yawa mun kai Amerika ne. Har yanzu Amerika tana neman jama'a yadda za a ci gaba. To saboda haka ku ta addu'a, kuma ka san ku addu'a maimakon zagi da la'ana. Ka gan zagi da a yi zanga-zanga a yi fitina mafi yawan shi'a ne suke ziga mutane. Wannan gwamnati kafira ce, malamai ne sun lalace, waye su ne? Eh, su ne. Yanzu yanzu an ganka da wani keke gwamnati ne, su lalace malamai tun da su ba san ilimi ba. Ba abin da ya dame su na ilimi. Na gan wani dan cici dan shiya yana fake da cewa shi dan tarika abin nan Tijjani ba, kariya ne, cikakken dan shiya ne. Ni ba san addini ma bai ma san shi ba. Yau ka gan shi a nan, gobe ka gan shi a nan, jibi ka gan shi a nan. Shafi suna. Wallahi ku daina zage-zage shugabannin naku, ku masa addu'a, ku masa nasiha. Kasan nan muna buƙatar nasiha da addu'a. Kuma wallahi malaman da kuke so ku raina, malaman sun lalace, za ku sha mamaki. Allah zaka duk lalace muna gaya maku manzan Allah ya ce kaza ku yi ku amfani da su. Duk wanda kake ganin ake kafirta gwamnati a yau na shi'a ne. Shi zo tara gini hukuma na Iran. Amma nama ce kafira ce, arniya ce, waye waye. Shi mu ƙyale su haka. Ba su yi karatu ba, koya masu, ba sai na ce a yi masu. An muka daina kwadai, kaka nema abin da ke hannu. Wannan shi na abin da za ku saya daga gaske ku yi. Allah ya sa mu dace. Ku canja wannan tunanin.
Dama tunanin mu da ne an gan ka da kuma a wallahi ya lalace, ya cin kuɗin sata, ye kuɗin sata kai ne ka sata. Allah ya mallaka ma gwamnati kuɗi raba shi, Allah shi zai tambaya, ba kai zai tambaya ba. Kai kuma makar ka taimaka da fasadi, ka gan kuɗin haram ne a yi ma kaza ka yi, to sharaba ya daɗe, amma ka tsaya ka gaya masa gaskiya. Wannan shine abin da ake so. Allah ya shirye mu. Ga karatu a nan, wannan karatun talibin ilimi ma zai walafance shi, ban tara yuyu. Rinsuwa Allah ce akwai kafara. Allah ya fada a cikin nassin Qur'ani a yi kafara. A wace suratu talaq ne ko suratu abin nan? A'a, Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi cikin talaq ko suratu tahrim. Allah bai yi magana ba da manzo Allah ya ransa da zai kusa da iyalinsa ba. Eh? Me? Me wannan? Ba kafara ba ne? Kad farara lakum menene? Tahilata? Eh, rantsuwa ne, kafara ne. Allah ya halatta maku rantsuwan da kuka yi ko rantsuwan da kuka akwai kafara kai. To akwai rantsuwan da ba wasa ba ne. Can ya ce akwai rantsuwan da ya zama wasa ba kafara. Eh, wanda inda ya zama wasa ne ba kafara. Akwai rantsuwan da in kayan shi jijjiya daga gaske ne shi zaka yi kafara. To shebar wasu suna da wahala. Jijjiya ne daga gaske ne kayi amma ba kafara. Shi ne muka fara babin da ya wuce. Daga gaske kayi rantsuwa amma ba za ka yi kafara ba. Shi muke karanta yanzu. Amma shi mutum ya mai da hankalinsa. Misali dan wanka ya zo kofan gidan, shi ce sauri niki, shi ka ce wallahi shi ka shiga. Sau kana neman sa, wallahi shi ka shiga, ina neman ka. Shi ce wani ka yi hankuri sauri niki, ga dalili an mutuwa. Kai kuma ka ce wallahi shi ka shiga. Daga gaske kake na wannan rantsuwa, shi ya tafi bai shiga ba, ya za a yi? Kaga komai ilimin ka shi ka yi tawakkufi a nan. Na fata gane. Ba ko ne yanzu abincin kadan kadan kwano ɗaya, shi ka tosaya masa ka ce ci abincin, shi kadai ya ci abincin. Shi ya ce wallahi ni ba zan ci ba, shi mun ci tare. Kai kuma ka ce wallahi ba zan ci ba. Dukan ku koran sai shi ya ce wallahi ba zan ci ba, kai kuma ka ce wallahi ba zan ci ba. Shi ka zo kana gan cewa abincin zai la kuma ba ko ne, shi ka janye nakarin suwan daga gaskiya ka ransa fa, shi ka ci abincin. Shin za ka yi kafara? Ka ganin suwanka ba na wasa ba ne, daga gaskiyan hai zuciyanka. Amma wani maslaha ka gani cewa in dai baka ci abincin ba, shi ba kun kuma ba zai ci ba, abincin kuma zai zama nan, shi ka ci, shin za ka yi kafara? To wannan babin a kansa muke. In ka duba wannan babin me ya ce? Ya ce me ya ce? Wai me ya faru ne? Ku karkashe abin, ku kashe. To me ya faru ne? Ba mai ne? Sola. Wai Nura, wannan waran da kuka yi da sola yanzu, kun sai malami ne na ba zai yarda da wannan. Professor Abdullahi Lazim shi ne maganin mu. Mu ci gaba? To, shi sa magabata Zodu da tawalu'i. Wallahi shani kaga Abu Dauda ya zo nan fakihi ne Abu Dauda, amma bai yanke hukunci ba. Shi ya ce babu fil qasamin hal yakunu yamina. Ya ce akwai wani rantsuwa, shin wannan rantsuwan zai zama rantsuwan da zaka yi kafara? Sheshu babban malami ne Abu Dauda na fikihu da ilimin hadisi. Shi san kana jin yara a TikTok zaka yi dariya. Yayin da Abu Jabbar ya ga ya nuna, ya ce wallahi ko Ibn Taymiyya ne ba zai iya munazara da shi ba. Ibn Taymiyya sai bai san me ya karatu ba. Ya ce labun bas wala wasami kal ko Ibn Taymiyya. Mawakaci ne ya ce da ni, malam wazin ka yi yawa, mutuwan fa da kake gaya wasu suke mutuwa, ni dai ba mutu ba. Ba sha mutu na ke wannan maganganun da kuke fara, to ni ba na mutuwa saboda wanda suke mutu. Maukaci ce malam mutu a ka kalli Ibn Taymiyya, al'umman da suka hadu sun haddace littattafai da littafin ma da ya wuce da ilimin lugha Arabiya. Da ya je Misra, malamai da suka haddace a GCC na hau sun haddace komai nan da nan, suna wanda ya goni a cikin hadisi ya a cikin lugha Arabiya. An ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ina kallon su. Waye shugaban nahawu a duniyan nan? Eh? Sibawaihi ko? Sibawaihi shine shugaba ko? Na nahawu ko? A kawo mangana Sibawaihi, a kawo mangana kaza ya ce kaza. Iba shi karatu yake baya son legiman. Shi wata na zai yi karatu. Shi shana cewa nahawu su tambayi su jefa masa nahawu irin gwada wannan irin shanin. Ya ce ku yi shiru. Malamin ku wanda kuke takama da Sibawaihi ya yi kurakure wajen 80. Wurare 80 kurakure ba ma kara su ba, wurare 80. Ya ce mu tafi na hau. Ya ce wanda kuke magana wurare 80 ya yi kurakure. Ai ba shi lokacin sa ne. Kamar yanzu a za a ce wai Allah ya ce walwalidaini ko walwalidatu ko waye wannan, shi ka doko na hadisin ayan da yake da wannan gima ka zo ka ce maka irabi. Haka suke ta jefo masa. Shi kuma ba abin da ya kawo shi ba, baya son riya. Shi wata ne ya dakatar da shi ya ce kaga wanda kuke takama da shi wurare guda 80 ya kuskura a wajen nawo. Shi ya ce mu ci gaba. An sallama masa da masoyinsa da makiyansa, sallama masa. Ka zo ka yi wannan. Muna jami'a akwai ilmin rijal. Lannan muna karatu ana kiran littafi Takrib, sunayen rijal. She muka samu mu da malamanmu da katira, she muka rasa wani a daga cikin littattafan takribu wanda Hafiz Hajar ya yi. Muka rasa targiba mutum da sunan ya yi iksar da yawa. Shaka buga ma bin ba su. Takrib. Ba abin da yake cike shi sunayen maza. Wane dan wane, wane dan wane, an haifin shi kaza. Duk malaman mu an ja bincika. Shaka ce a tambayi bin Baz. Aka buga mace ta kudan bani lokaci. Baya ganin ba abin da miti 5 ya ce ga sanadin ga abin da yake. Littafi Takrib fa yana kansa. Kai kana nan kana ce cin tuwon ka ko da wani anan za a gan cewa ne ya san babbar nan da zai yi. To haka ne. Ta yi rinse-rinse wani ma ta zage su. Ba ma san ilimin ba. Na wani zai na zagi Buhari. Buhari mai ma. Musulmi ma a sai manzo Allah sun tasu nan sun tattara su ba su da nasu a ciki. To sai masu mana. A ce sun yi kare yaushe. Sai suka yi kare. Sa wajen ilimi mutum ya buɗe baki ka aje da na saman sun sa abin da shi na gande Ba ta lokaci ne maka saya ka yi tattaunawa da wannan wajen hadisi manzo Allah. Hadisi manzo Allah. Ka zo ka faɗa abin da ka gani, to gashi nan. Rensuwa mun yi babu lagun yamin. A nan kuma mun zo mun yi wannan, an wuce wannan sha nan kuma sha ke cewa don ɗaliban ilimi ku za ku gane, amma Abu Dawud shu yayi bai hukunci ba saboda ilimi, ya ce babu filkasami hal yakun yamina karensa shi ba na lagun ba ne, kuma ba za ka ce ba na jijiya ba ne. Kun fahimci wannan? A ba ku fahimta ba. Akwai wanda rantsuwa da kai da matanka ko na abu a yi shi na rantsuwa, to shi ba kafara ciki, amma abin da ka yi daga gaske shi ka yi kafara. To amma akwai rantsuwan da da gaske kake yi amma kuma ba kafara kai, shi muke ciki yanzu. To da Abu Dauda ya zo wannan wurin sheshu bai hukunci ba. Malamin tun da ya san miyan hukunci ka faɗi abin da Allah bai ce ba, ya zaka hadda Allah. Amma yara yanzu suna fatawa inda suka gani dama su yi magana TikTok su faɗa su cika bakin su wuce saboda neman suna. Allah baya so kariya da riya. Riya haɗari ne. Riya haɗari ne. Malamai sun bawa ba riya. Ko raka biyu kayi daga gaske, shi raka biyu ya haɗa da riya, ka rushe sallanka. Riya ba ƙaramin haɗari ba ne. Mai riya zai tashi kiyama da neman suna. Ka so a san ka, an san ka da suna da kariya, ka sokuni wannan ka yi da wannan don a san ka, wallahi zaka ciza hannunka ranar tashin kiyama. San manyan mutane kuka suke yi da dare yadda za su daba Allah lafiya. Suna gan cewa ya za su haɗa Allah, kar abin da suke Allah bai karɓa ba. Mashiga shiga TikTok ka gan yara kanana sun ga cikan baki suna shirme. Ga abin da Abu Dawuda shuru yayi, to ga da ya kawo karatu bai hukunci ba. Kuma yana da dama ya hukunci, yana da ilimin, amma ya shuru. Ya ce babu fi man khalafa Allah ta'ami la ya'kulu. Ina alaka da babin mutum da ya rinsa cewa ba zai ci abinci ba. Ya ce ba zan ci ba. Matanka ne suka kawo abinci sun taba ka. Da safen baka samu cefanin ba. Ka fito ka nemi kasuwan baka samu ba. Ka yi zage-zage, ka zage masu kuɗin. Duk ka zo baka samu ba. Duk ka taba kowa. Shi ka zo sun kawo ma abinci sun ce ba shi kenan ba, duk da giman da kake yau baka da kobo, kuma mun yi abinci. Shi ka ce wallahi ba zan ci ba. Shi ka fito shi giri ya kama ka. Ka shiga ka fito. So a ce a miƙa mana abinci. Shin ka ci za ka yi kafara ne? Ko irin dai burga ne ba ta yi ma komai ba, ka fito da safe wallahi ni ba na ci abincin ku, wallahi waye, ashe ko ka sha ka koshi. Ka dawo baka da sisi. Ta abinci kana jin kanshi a wurin. Sai ka ce da Allah kawo abinci, to kuma karin sa can. Ya za a yi? Ani ba zan ci abinci ko wallahi na ci kai za a yi kaza, na ci za a yi kaza, ka cika bakin ga. Mai talauci kuma yana tarin sarinsa. Fakiri kuma yana da abin cewa. To ya ce fi man khalafa la ta'ani, wanda ya rinsa cewa ba zai ci abinci ba. Abu she kuma daga baya ya gan cewa shine cin shi ne maslahansa. To ya zai yi? La ya kulu. To shi na Dauda zai kawo maka hadisi ishiru. She gayyaci gidan manzala zai maka hukunci. Sallah wannan shine ilimi sallallahu alaihi wasallam. Yace hadathana Mu'ammal bin Hisham, hadathana Isma'il, mun yi wannan Isma'il malamin da suka hadu da Buhari da shi. Muslim ya zo ya yi da shi, mun tattarge masu bai haka. Hadathana Isma'il an Jurairi, ko ba haka ba ne? Al-Jurairi, Ismail an Jurairi an Abi Usman au an Abi Sali. Ma'ana ina shakka Abi Usman wannan ruwayan Shi ya ruwaito ne a waje Abi Salid anhu an Abdurrahman ko kuwa a'a ba wurinsa ya ɗauka ba, yana da shakka. Shi ce an Abi Usman au an Abi Salid. Imma shi Jurairi ya rubuta wajen Abu Usman ko ya rubuta wajen Abi Sari, su biyun. To shi ya koro su baki ɗaya, ya ce dukansu dai malamansa ne, gashi don karin doki ɗaya ku zo ku mun gyara. Shi ya ce su ɗaya daga cikinsu duka sun ruwaito waje Abdurrahman bin Abi Bakar. Abdurrahman bin Abubakar ‘yar wannan na Aisha. Kala nazara bina adiyaf lana, ya ce baki sun sauka gidan Sayyidina Bakar, bakinmu sun sauka gidanmu. Kal wa kana Abubakar ya tahaddas inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilay. An gama sallar isha, to Sayyidina Bakar ba wanda zai isa shiga gidan manzo Allah shi shi kadai. Dan shiya zai wahala, wala dan shiya zai wahala. Bahaushe na da karin mangana ya ce kaddara ta mene ta riga me ta riga fata. Ka cuce kanka, za ka yi asara, za ka tabewa, ka ce za ka kushe shi na Bakar da jini zanga-zanga da fareti da kada ganga da bakakin kaya da bota kabri da muta'a, ka zo ka wuce Abubakar. Kalle nan nan kana da hankali, wani ibada waɗannan suke ku duba su, ina jini yake na tsoron Allah mai yake. A zo ka ringa zagi Abubakar. An kashe sai na Hussein baya duniya, ba Makka ka kashe ba, Madina ka kashe shi, ka zo kana ta kafirta shi, ka ce karɓi mulki a waje sai na. Inda kun san me Abubakar, duk imamanku da kuke alfahar ba wanda ba shi da asali da Abubakar da Ali. Duk limaman da kuke alfahar da ku, ku doke nasabansu, mafi yawa jikokin shi na Abubakar. Duk legiman da suke yi, ka je ka ɗauko limamai isna shari'an nan, inda kana da ilimi, bari waɗannan 'yan TikTok yi waɗannan mahaukatan da ba su da addini. A bi su daga ina ne? Zuriya imma sai na Bakar ya aura ma Ali ko Ali ya aura ma sai na su suka fito da wannan zuriya. Ka zo ka kafirta shi, ka zage shi, ka ce dan wuta ne, ka doki na Aisha wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sa kan sai na ƙirjin sa Allah ya karɓi ransa. Ka zo ka ce an ya ce kafira ce, kuma ga ibadan da kake yi. In ka kalle su fareti ne da kada ganga da yaran mata da muta'a, sallama alwalan ba su iya ba. Shi kuma kiyaya ba sa sa cikin Ahlus sunna da kage da kariya shi botan kabari. Ko zaka zo kariya ta to gashi dare ba wanda zai shiga gidan manzo Allah ba sai na Bakar. Ina tare da shi. Ji magana ya ce wa kana Abubakar ya tahaddasu inda Rasulullah. Ina dare an gama sallah isha, ina tare da manzo Allah su tattauna abubuwan da za a yi na al'umma. Shi da manzo Allah me zai faru al'umma, farin cikin su da damuwansu, shi da manzo Allah zai tattauna. Ranan da manzo Allah zai bar duniya baki ɗaya karewa annunsa yana Bakar yayi. Asuban da manzo Allah zai bar duniya, shi yana Bakar ki ja sallah. Manzo Allah ya leka ina kallo sai na Bakar ina sallah asuba. Shi ya murmushi ya tabbatar da sallah. Da an gama shi wannan Abdurrahman shi shigo zai gaida shi na Bakar, don yi zai gaida manzo Allah. Ina da aswaki shi neman ya kalli na Aisha ta fahimci yaren, shi karɓi aswakin shi raba biyu, shi tauna shi ba manzo Allah. Aswaki da manzo Allah ya shi bai yi wani aswaki ba, daga aswaki daga gidan na shi na Bakar na Abdurrahman ne. Manzo Allah kuma da yawo shi na Aisha, manzo Allah ya tafi lahira ne. Kuma ya bari a kirjinsa, a ƙirjin nata manzo Allah ya bar duniya. Baki ɗaya asuba Da abin da ya ci na ƙarshe da karburansa duk gida Bakar, ka zo ka kafirta su. Shi ka ganta sun yi da suka yi, sun ce wata mace ne nan kaji shiya ba su da kunya yin kariya. Wannan kisan suna so su rushe shi, sun kasa. She ce she wakana Abubakar ya tahaddas inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilail, a dare ya gama sallar shi ko ya tafi, shi da shi za su tattauna. Faqal, she ce da Abdurrahman je ga la arji anna ilayka hatta tafrugu min diyafatin haula wa min kirahum. Ya ce ba zan koma gida ba, na tare da manzana, bakin mu da suka zo ka je ka ce da su, ba zan zo ba. Kirahum mana abin da za a karrama ma bakin, aje ka ce da su. Ya wakita Abdurrahman. Fatahum bi kirahum, she Abdurrahman ya zo ya kawo masa abincin bakin. Fakalu la nat'amuhu hatta ya'tiya Abubakar, ba za mu iya ci abincin ba shi Abubakar ya zo. Shi na Bakar kuma ya ga abinci ma ba zai ishe su ba, shi sai ya jinkiri, ya ce a ba su ci. Faja shi ya zo, fakara shi ya ci da Abdurrahman, ma fa'ala adiyafukum, yaya bakin ku me suka yi? Kal afragtum min kirahum, na kabdamar da abincin su ci. Kalu, shi suka ce la nat'umuhu, ba zam ci ba hatta ya ci Abubakar, sha Bakar ya zo. Kalu, abin da suka ke kenan. Ko ba haka ba? Na sallaka ne, ina kuke ne? Ba ka tare da mu? Kuntu kad ataituhum bikra fa abau, na kaddama masu shiskaki ba su ci ba. Wa qalu wallahi la nat'amuhu hatta yaji'a, she Abubakar ya zo. Haka suka fada. Abdurrahman ne ke gaya babansa. Wani ruwaya she na Bakar ya so idaki Abdurrahman. Fakaru, she bakin suka ce sadaka kad atana bihi, yayin da sai na Bakar ike ma Abdurrahman faɗa kenan kama bai cika alkawarinsa ba. She bakin suka ce Abdurrahman gaskiya ne ya ba mu abinci, fa abaina hatta tiji a she munki, she ka zo za mu ci tare da kai. Kal fama mana'akum, sha Bakar ya ce me ya hana ku ku ci? Ni na ce ku ci. Kalu makana she ce a'a, ba haka ki ba, ku dawama nan wurin ku ci gaba da abinci, ku yi hankuri, makana ku saya ku ci abincin ku, makana ku saya ku ci abincin ku. Na fata an gane. To she suka ce wallahi, bakin suka ce la at'amuhu laylan, ni na ransa da Allah ba zan ci abinci a daren ba. Sai na baka ne yake gaya bakin haka. Wannan shine mahal shahid, ku gyala nan wurin. Yace wallahi la at'amuhu alayla, ba zan ci abinci a daren ba. Ku gyala nan wannan risuwan da shi na bakare. Kala shi bakin kuma sun ce fa kalu wannan wallahi la nat'amu, mu ma ba zan ci ba hatta tat'amu, shi kai makaci. Ya rense sun rense, kowa daga gaske ke na rensuwa. Kal ma ra'aitu, she sai na baka ce ma ra'aitu fi sharri ka Lailatul Qadr, ban taba ganin sharrin dare kamar yau ba. Ya za a yi baki da in ce su ci abinci su ki sun rense na rense, ya za mu yi da wannan? Kuma ya gansu da yunwa, shi kuma ya san zai ci abinci da su, abincin ba zai isa ba. Ma Nura ya shiga gida yanzu zai ci saura, ya nemo almajirin zai bayar su. Shi kaɗai ina gan ya karasa abincin ba za su samu dama ba. Sherense maimakon su masu yi hankuri su ci, shi sun ce sam.
Na fata an gane. To, kala karbu ta'amakum, shi ya ce dan Allah ku yi hankuri a kawo muku abincin ku ci. Kala fakuriba ta'amu, shi aka kawo musu abinci. Shi ya ce fakara bismillah, shi ya ce bismillah, shi sai na bakar kenan, shi ya ci abincin. Fata'ima wa ta'imu, shi ya ci, shi suka ci. Ya bari za su halaka, bakin sun rinsa, shi ya rinsa. In ya ki ci abincin wala za su halaka. To ya zai yi? Aka waye giri wannan ya rinsa, waɗannan sun rinsa, ya zai yi? Shi ta kwai wajen manzo Allah. Wannan mushkilan bayan da za a warware shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaji ne babun wasa ba ne. Kuna ganin nan da nan, wallahi nan da nan ana ta shirme. Ku yi hankali da yan TikTok da wasu tarkacin da suke cikin man neman suna nan da nan sun fata su zagi malamai su yi manin an mai da abun siyasa. Wane ce shi dan Tijjani, wane ce dan kare, wane ce dan izala. Kaga ku bota ma Allah, kaga ku so manzala da gaske. Wannan yauce yauce da zagi mutane da ci mutunci mutane da wannan kiyaye mara ma'anan. Ka ga mutum yana kin ka, ka tambayi dalili sai wai kana kin manzala. Ye kin manzala abun wasa ne? A daina wasa da zage-zage, a tsayaye daga gaske. Tijaniya ba zai kare ba, Kadiriya ba zai kare ka ba, Izala ba zai kare ka ba, Salafiya ba zai kare ka ba, wallahi imaninka zai kare ka. Zancen wasa da zancen manzan Allah kuma za ka dandana koda. Ba wasa da sha'anin manzan Allah. Sha abu biyu na nan, kariya ba zai iya shiga ciki ba. Gaskiya bayan da za a yi kariya shiga cikin gaskiya ba zai taba yi ba. Ba zai taba yi ba. Ilimi, tsantsan ilimi na gaskiya, kariya ba zai iya shiga ciki ba. Kan la ya tura manzon sa kai. Shi ci abinci, to yanzu ya rinse, bakin sun rinse. Shi na Bakar zai iya tashi ci gaba da rayuwarsa inda mu ne. Tun da mun gan cewa rinsuwa ba shi ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je fa ukhbirtu annahu asbaha faqada, shi ya je wajen manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, shi ya ga manzo Allah billazi sana'ahu, abin da ya aikata wa sana'u da abin da bakin suka yi. Qal, shi manzo Allah ce shi yana baka, bal anta abaru, ke ne kafi cancanta da tsoron Allah fiye da bakin. Abin da ka yi, ke ne na fiye da su, abaru kai kafi su gaskiya da sayewa abin da ka yi. Wasu da kan kafi su gaskiya. Kaddara wannan gaskiya, ka zo manzan Allah ya bar duniya. Wannan magana ba za ka kunya ka kafirta shi na bakar ba. Abin da kake takama an ƙwace mulki a wajen Sayyidina Ali. Kaddara nasi ne zuwa cikin suratu Bara'a cewa a ba Sayyidina Ali mulki, ce sahabai ba su yi ba. A ka'idan sunna manzo Allah da Qur'ani, sabo suka yi, sabo suka yi, ba dama ka fito da su a jini. Barantana ba haka aka yi ba. Na gan sun fara wani wasan koko yanzu. Da suna jin nauyi su zagi sahabai. Yanzu akwai 'yan TikTok nasu wanda ba su da ajini. Na gan sun doki wata mace ba ruwansu, matsayin na Fatima ya fi karfinsu, shi suka yi wasa koko da na Fatima. An buɗe wani ƙofa da wata a baya dai gata dai jugu-jugu haka aka wasu basu na Fatima ne. Aka samu wani katu ina binta ana buga ƙofa. To wanda yake binta shi na Bakar, na Fatima shi wannan. She ana so yanzu zagi Abubakar, zagi sahabai suna so fito da shi. Da 'yan shi a nan suna jin nauyi su zagi sahabai. Da yanzu 'yan TikTok na da 'yan jahilin su sun fara. Yanzu ina na TikTok, shi suka ce a fada ya bari haka a fada wa yayi ka wahala Banza jahili, ka rayu a banza, ka mutu a banza. Da na Fatima ta fi ƙarfin ka da ta da wani mace ba san kowa ce ba lala faska ne, da wani kuma ka wasu fai da sai na Umar. Ka cuci kanka. Ku yi hankali, ku yi karatu, ku daina dawa mara mana. Na Fatima ba ku koi da Fatima suranta. Na Fatima an yi ittifaki cewa ta jiyo tana tafiya shi ka ce manzo Allah ne. Sai ka zo ka doko ta mace ga ta ko karuwa ne, ka zo ka ce na Fatima ne. Me yake damun ku ne? Me yake damun ku? Sun mutu, kai hajinin ka mana. Kashe Sayyidina Hussein da wanda ya kashe shi da wanda yake da hannu, wa billahi lazim suna gaban Allah. Kuma Allah ya fi so Sayyidina Ali da ƴaƴansa fiye da kai. Kuma lahira baka da abin cewa kai maka bauta ma Allah. Me shi ka sa baki a ciki? Lahira me zaka iya yi? Kuma waye ce zagin zai zama jini? Zagi Abakar da waɗannan, in ka zage su me zaka samu? Waɗannan umma sun wuce, ka sai kai abin kirki mana. Shi la'ana, shi zagi, shi karya. Ku daina zagi, ku daina zagi, ku daina zagi, ku daina la'ana. Magabatan sun fi ƙarfin. Duba siffan da manzo Allah ya gashi na Bakar sallallahu bal anta abarruhu siga tafdil, kai ka fi su kyautatawa da bauta Allah, kai ne mafi fi, ka fi su kuma ka fi su gaskiya. Haka hadisin ya kuma hadisin muttafaka alai. She kitabu Buhari ya rawaito shi kitabul adab, kitabul adab. She ce hadisin da ya bi shi don Abu Dawud ya kawo wanda da ya fassara hukunci na can. Ina gan bai sai wannan hukunci abun ya fi karfinsa, she koro hadisi daga tabi'ai wanda suka fassara da sahabai. She ce haddasana Ibn Musanna, haddasana Salim ibn Nuh wa Abdul A'la an Jurairi an Abi mai Usman an Abdurrahman. Ya nuna can hadisin ma daga Abi Usman nan an sake samun kun koda akwai Abi Saril, to dubiyun da a nan karatu kat an wata wajen Abu Usman ne. Ya ce Ibn Abi Bakar ana Abdurrahman bin Abi Bakar bi hazal hadis, ya ce da wannan hadisin ga yadda akuru nahwa, to ga hukunci zada. Akwai ruwayan Salim fi hadisihi kal wallam yablughuni kafaratun, labari bai zo mana cewa manzan ya hori shi na Bakar yi kafara. Shi na Bakar ya ransa ko bai ransa ba? Ya ce ba ce da shi je yi kafara. To tun da bai yi kafara ba ya ransa, waɗannan sun ransa. She malaman fukaha sun ce wanda ya ransa ba zai ci ba, ba zai ci ba, ba zai sha ba, to ba zai kafara ba. Malikiya ko wanda suka zo suka ce duk abin da karensa wanda in baka yi shi ba zaka shiga haɗarin rayuwa, to ka ci, amma zaka yi kafara. Wasu kuma kun ce ba za a yi kafara. To kaga nan ya nuna cewa ba kafara. Ilimi ne da kuma za ku kyautatawa. Shi ku shiga mazaban ku, shi ku duba muktasar yana da sharha da askari da sauransu, ku ga mutum da ya rinsa cewa ba zai ci ba, shin mai maza ba suka ci zai kafara ko zai ban zai kafara kuma wace dalili? Wannan shine ilimi. Ka tattara waɗannan shi ka koma almugni, menene ne mazaban Hanabila da mazaban Shafi'awa me suka ce? To shi karatu littafi da ka karanta, in ka yi nan zari shi abu kuma ya buɗe maka wannan babi na da wahala. Shi ka gan mai malami suka ce wanda ya ransa cewa ba zai ci abinci ba, shi wannan ya shafi kowane abinci ne ko abincin baki ne.
Abincin baki ne kawai shafa kowane irin abinci ne wannan baka ci ba zai cutu, zaka cutu. Yaya za a yi? Na ta ba ku wajibat, yanzu insha Allah za mu koma wannan wajibat ba zan ba. Wanda zai taimaka kawo mana mangana mazhaba malikiya idan ga hannun sai rubuta. Wanda zai kawo mazhaba waye? To, na yadda. She kuma wanda zai kawo mana shafi'awa da wanda zai kawo ado ya fi ƙarfinku a kawo mangana kuma Hanabila. Shi zai sa ana mafatawa shi kallo za ku yi. Lannan da muna ana so a ji cikin takrib, wani ba zai gane me takrib ba, shi kana karanta hadisi ka da littafin nan suna ma wani sunan kiransa matashi hankali ne. Bin Bazi baya gani tun ina shekara 10 ko 13, 14 na kyanda ko wani cuta ya kama shi, shi makance. Ina kwance shi kanwa mahaifiyanta ta zo lokacin baban ya rasu. Ina kwance kamar bacci ya doke ba bacci suna saman iyayensu mata suna saman bacci ya doke shi ne. Ina kwance ga cuta ya kama shi. Shi kanwa mahaifiyansa yana gaya mahaifiyansa. Bin Baz ya ce to ga Abdullahi maraya, in kana da ido ma ya aka kare, yanzu ga halin da ka shiga ciki. Bin Baz ya ce ina kwance shi na yi jawabi zuci, na ce da ni mai ido da mara ido Allah nan shi zai mada mutum ci da shi yana mu Allah. Wallahi aka waye gari mamlaka shugaban kasa ma ina kira Bin Baz babanmu walidi. Wallahi a duk kasan sha abin da ya ce maraya ne, ba wani kabila ba ne wanda ake ji da su, ba wani kabila ba ne. Iyayensu kabilu ne wanda suka fito waje. Amma Bin Baz Fad zai kira ce walidi. Shi ne lokacin da aka ce kai maraya ne kuma ga ido ya tafi, ya zaka ya rayuwa? Ina kwance ce Allah shi zai ciyar da ni. Duk abin da Allah ya masa. Alfa da dukiya da alfa da wani abin da Allah ya baka shirme ne. Allah shi ne mai ciyarwa. Bin Baz da ya bar duniya, ɗaliban da ya tura su a ƙasashe su koyi da addini, wallahi gwamnati ne ya ɗauki nauyin, ba wanda ya sai ya ɗauki wannan nauyin. Albashinsa, rabi albashinsa akan fakire ke kare marayu.
Lokaci ya cika.
Ashe mun gama wannan.
An kammala yi.
To, ga shi abin da ya ce, yana yadda. Mun gano cewa ba za mu gane karatun baki ɗaya ba, shi dai mun ji menene ne, shin kowane abinci ne ko kowane abincin baki ne kawai. Ni maza ina son gaya maku, amma ina so ku yi bincike sati mai zuwa, insha Allah mu ga suwaye za su daga hannu, wanda za su kawo ma malikiya su ce kowane abinci ne karensa ba za a ci ba, ko kuwa a'a abincin baki ne, salama salama. Suwaye za su yi bincike su daga hannun gani. Za ka gwada, to kai wata ne na za a same ka. Ka ce za ka yi rage a kan in bida'a, har yanzu suna mangana, kuma ka yi bincike mai kyau. Hadisin da ka nuna fa da hadisi in shiya ne bashi da asali, suna ta fama cewa mun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓaci jikokinsa, hadisin su ne. Ka yi bincike mai kyau ka ba su, suna ta shirme wurin ga fahimta da jahilai ba su ba. Ka yi bincike ka je shi. Kullum Abuja kake kai da ado ado. To gashi Wani na malikiya za ka yi ko hanabila? A'a, doki daidai. To ka yi dai, in ka yi kuma zaka sha mamaki. Na san kana da tafi amma akwai abin da za a ba littafin da baka da shi. Waye kuma? Alhaji Bello, ku ƙyale shi bawa Allah. Eh, Alhaji Bello, da wani na da abin da Alhaji Bello yake ba zai zo karatun ba. Kuma saduwa. A'a, Junaidu. A sha doya sa. Wai Junaidu ne ya ce a bashi. Shi da doya yarda. To, waye kuma jama'a? Amma za kar ku bani kunya mana. Ku zama masu ji. Waye kuma zai zo ya bincike karanta littafin sai an ba ku maraji. Akwai lisara da cijo, lisara yana da abin nan samar dani ina da abubuwa. Kaje maktaba, muna da maktaba buɗe a can. A rana sha koma, ka koma wajen kafara zai fito da magana mai kyau. Shi kuma shafiyawa gashi kun san littafi na abin nan da ya wallafa abin nan mai sunansa, eh? Imam Nawawi. Eh wallahi, she ku duba me ya ce, kuma ga majmu kuma ga dai. Jama'a wa zai yi? Malam Abdul ya ce zai she waye kuma? Kar ku bani kunya ma, ba wanda zai yi koyi gwada ya gani. Kai shiga ciki kai. Ka zo akwai maktaba. Ina da maktaba zan buɗe don kai zo ka je kai. Allah ya ma albarka mana Muhammad. Wani maza ba za ka yi? Shafiyawa kai kuma shi ka doki da. In ka zo maktaba za a buɗe maka. Muna da maktaba tafi awwalin wala akhirin muna shi. Ha? Na malikiya? To, ka je malikiya. Ai ka damu da mutum. A kai a malam tan ka ji wai mangana wai zai yi ba. Kai yanzu ka yi abin da ka bincika ko ɗaya da amma ga yan wannan zai wannan zai wannan. Wallahi a Karatu makaranta ba shine ilimi ba.
Maimaita tambaya.
Tun da muke jami'a, Dr. Bashir, ni da shi mu doki masala. In ka ga muna munakasha shi ka ce za mu yi dambe. Masail ilmiya. A ji a tabban ciki. Shi san ka ga littattafai na za ga na gyawo huna, ma'ana na samu na rinjaye shi na je masa. Sa gangan malam ya ce huna ina tuna mun da ake. Ilimi bincika ke yi. Wannan masalan ba za ku gane ba shan tambaye ka. Mutum ba matansa kawo masa abinci ina jin yunwa amma matar ta bakanta masa. Shi ya ce wallahi ba zan ci abincin ba. Shi aka zo aka tambaye ka. Sai ka ce ka fara za a yi. To kage ka yi bar. Baka bincika ba ka san man me yake yi ba. Bakinka sun zo sun ce wasu ci ba shi ka ci kuma kai karensa. Ilimi ne. Akwai littattafan da sun ma fikihu hidima, Musannaf Abdurrazak, Musannaf Ibn Abi Shayba, Abu Dawud, waɗannan littattafan talibin ilimi ya tsaya fiki mukarana to ya huta. Ya gama karanta sai kuma Buhari da sauran Fathul Bari da sauran tafi. Amma waɗannan za su kawo maka aikace fatoyin da sahabai suka yi, sakin da aka yi niyya, da sakin da aka yi jagwalgwale, da sakin da baka rubuta ba, duk abubuwa shi ka shiga ciki za ga ilimin da ba taba gani. To amma haka za ka yi shekara 100 ka zama muridi ba ka san me ake yi ba. To Allah ya samu dace. Ne tambaya, shin mutum da yarinsa cewa ba zai ci abinci ba, yarinsa shi ya zo ya fasa ya ci, shin zai kafara? Abincin na baki ne kawai ko kuwa na kowane irin abinci? In ka duba risala zai, tunda ka ce malikiya, kai ka ce za ka yi malikiya, to ka duba risala da askari da muktasar, za ka sha mamaki gina. Allah ya ba da sa. Ana buɗe maktaba yana nan tun la'asar har zuwa da dare na buɗe yake.
Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.